Ma'aikatar Tsaro ta Tarayya ta jaddada aniyarta na bunƙasa walwalar tsaffin jami'an soji da suka kwance ɗamara a faɗin ƙasar nan. Wakilin ma'aikatar, Rear Admiral Rahim Taufik, shi ne ya bayyana haka a lokacin wani taro da aka gudanar na kwamitin kula da walwala da jin daɗin tsaffin sojoji, musamman na shiyar Arewa maso Yamma. Ya bayyana cewa ma'aikatar a shirye take wajen ɗaukan ƙwararan matakai tare da aiwatar da dukkan tsare-tsare na inganta walwala da kuma jin daɗin tsaffin jami'an sojin.
The Honorable Minister of Defense is set resolutely to look into the welfare of veterans going forward. And that is why this committee is set up and has gone all over, gone to the six geopolitical zone all over the country.
Shi ma da yake jawabi, shugaban ƙungiyar tsaffin sojojin na jihohin Arewa 19, Warrant Officer Aminu Isiyaka mai ritaya, ya ce wannan taro an shirya shi ne domin tattaunawa kan batutuwa da kuma matsaloli da suka shafi tsaffin sojojin ta hanyar inganta walwala da kuma jin daɗin su.
Ba wanda ya dace ya tallafa mana baya da gwamnati, domin ita ta san muhimmancinmu, ita kuma muka ƙare rayuwarmu da ƙarfin rayuwarmu a cikinta. Kuma har yanzu muna nan a shirye muke, wasunmu da ba su gajiya ba, ko mai gwamnati kira mu da ƙasar mu za mu.
A nashi jawabin, shugaban ƙungiyar tsaffin sojojin na jihar Kaduna, Muhammad Sani Garba Giwa, ya jinjina wa ma'aikatar tsaro bisa ɗaukar wannan mataki da kuma gwamnatin jihar Kaduna bisa irin gudunmawa da tallafin da suke baiwa tsaffin sojojin, sai kuma ya roƙi mambobin ƙungiyar da su ci gaba da yin aikin tare domin ganin an cimma abin da aka sanya a gaba.
Ba a taɓa samun gwamnan da ya kula da wannan ofis namu kamar shi ba. Kamar lokuta na shekaru ba adadi na baya can, tun zamanin Turawa zuwa yanzu, gudunmawa da gwamnati ke badawa na shekara-shekara da ake tuna 'yan mazan jiya, ba a taɓa gwamnan da ya ba mu kuɗi kamar yadda Uba Sani ya ba mu ba.